Gari ya waye a Najeriya, Nijar, Kamaru da kuma Chadi. Sashen Hausa na BBC ke fatan kun waye gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji wani ƙaramin jirgin fasinja ɗauke da mutum 64 ya yi taho mu gama da helikwaftan sojoji a Amurka. A Najeriya kuwa, yayin da batun haɗewar jam'iyyun hamayya domin ƙwace mulki daga jam'iyyar APC ke ci gaba da ɗaukar ɗumi, ƙungiyoyin farar hula na cewa abin da kamar wuya.
Ai kawai dai mutane ne sun zo sun haɗu, kowa da kwalamansa cewa shi zai na so ya zama shugaban ƙasa da sauransu. Zai yi wuya a zo a zauna a yi tunanin menene abin da ya fi wa ƙasa alheri.
Masana tattalin arziki a Ghana sun fara tsokaci kan yarjejeniyar da gwamnati ta yi da masu bin ƙasar bashi.
Mun saka su wurare da yake zai taimaka matattalin arzikinmu ta saya kan kafanta kwaran gaske. Kaga lokacin nan muka yi ƙarfi, za mu yi mu biya bashinmu cikin sauƙi. Don shi har wa yau dai sugune bata ƙare ba.
A jamhuriyar Nijar kuwa, shugaba Tchiani ne ya kori shugaban hukumar yaƙi da rashawa ta Koldef. Za mu ji dalilin hakan. To shirin ya ƙunshi waɗannan da wasu sauran rahotannin, amma bari mu fara da labaran duniya. Sunana Badriya Tijjani Kalarawi. Wani jirgin fasinja ya yi hatsari tare da fadawa kogin Potomac a Washington DC bayan taho mu gama da ya yi a sama da jirgin soji mai saukar ungulu. Jirgin ya taso ne daga Kansas na Amurka, yana tunkara filin jirgin sama na Reagan a lokacin da ya hatsarin. Fasinjoji 64 ne dai a cikin wannan jirgi, yayin da kuma sojoji uku suke cikin mai saukar ungulun.
Officials say the crash occurred when a regional jet operated by American.
Wakilin BBC ya ce jami'ai sun ce ƙaramin jirgin fasinjojin mallakin kamfanin Eagle na ƙoƙarin sauka a filin jirgin sama na Reagan a lokacin da helikoftan sojojin ya taho mu gama da shi, kuma nan take wuta ta kama. Jaridar Washington Post dai ta rawaito wani jami'in yankin na ciya ma'aikatan ceto sun fara zaƙulo mutanen da suka fada cikin kogin. Kamfanin Meta, wato mamallakin Facebook, ya amince ya biya Donald Trump dala miliyan 5, wato dala miliyan 1, kan dakatar da shafinsa da ya yi. Meta, wanda shi ke da shafukan sada zumunta na Facebook da Instagram, ya dakatar da Mr. Trump ɗin bayan harin da magoya bayan suka kai ginin Capitol shekaru 4 da suka gabata. Sai dai Meta ɗin bai amince da aikata ba daidai ba. A ƙarshen wa'adin mulkinsa na farko ne dai Mr. Trump ɗin ya maka Meta gaban shari'a. Wannan na zuwa ne bayan da shugaban Meta ɗin Mark Zuckerberg ya ba da tallafin dala miliyan 1 ga kwamitin yaƙin neman zaɓen Mr. Trump, tare kuma da sassauta wasu tsare-tsare na wallafa labarai a shafukansa na sada zumunta na Facebook da Instagram da kuma Threads. Ana sa ran hukumar agajin 'yan gudun hijirar Falasɗinawa ta Majalisar Ɗinkin Duniya za ta dakatar da aiki a Isra'ila daga yau Alhamis bayan haramta ayyukanta da Majalisar Dokokin Isra'ila ta yi. Isra'ila dai ta yi iƙirarin yawanci ma'aikatan hukumar na da hannu a harin da Hamas ta kaddamar ranar 7 ga watan Oktoba kan Isra'ilar. Sai dai kuma Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce wato ba za a taɓa maye gurbin yawancin ayyukan da hukumar ke yi ba, musamman a Gaza. Kuma haramta ayyukanta baki ɗaya zai shafi dubun dubatar waɗanda suke tsananin buƙatar taimako. Tun dai bayan barkewar yaƙi tsakanin Isra'ila da Hamas, ƙungiyoyin agaji ke fuskantar matsalar gudanar da ayyukansu, inda a wasu lokutan sojojin Isra'ila ke kai musu hari da gangan, amma Isra'ilar tana musanta hakan. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ma'aikatar lafiya a Falasɗinu ta ce hari ta sama da Isra'ila ta kai yamma da gabar kogin Jordan da ta mamaye ya hallaka akalla Falasɗinawa 10. An kai harin ne a yankin Tubas da kuma Samaria da ke arewacin kogin na Jordan.
In recent days and weeks, the Israeli military has been intensifying some of its.
Wakilin BBC ya ce a 'yan kwanakin nan da makonnin da suka gabata, Isra'ila ta zafafa kai hare-hare na soji a arewacin yamma da gabar kogin na Jordan, musamman ma dai a Jenin, inda hukumomin Falasɗinu suka gwabza fada da Hamas da kuma mayaƙan jihadi. Hotunan bidiyo da ake kyautata zaton a garin Tamun ne ya nuna yadda mutane suka cika makil gaban wasu gine-gine wanda ya suka lalace domin zaƙulo waɗanda suka tsira da ransu. Shugaban Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ya sha alwashin mai da ƙarfin ikon gwamnatinsa a gabashin ƙasar, inda 'yan tawayen M23 da Rwanda ke marawa baya suka karɓe ikon birnin Goma. A jawabin da yi wa 'yan ƙasa, Felix Tshisekedi ya ce zai ƙaddamar da gagarumin hari kan abin da ya kira 'yan ta'adda, ya kuma ce ƙasashen waje sun gagara taka musu birki.
There have been phone calls from Washington, UN statements condemning the capture.
Sai dai wakilin BBC ya ce an yi ta musaya wayar tarho daga Amurka da kuma Majalisar Ɗinkin Duniya kan Allah wadai da karɓe ikon birnin na Goma da kiraye-kirayen ƙasashen waje, wato da kiraye-kirayen 'yan tawayen su janye, amma kuma da alama M23 da ruwan da ke marawa baya ta yi biris da hakan. Rahotanni na cewa 'yan tawayen na M23 na ci gaba da danna ɓangaren kudancin Congo tare kuma da karɓe yankuna da dama. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Suma Dalla, kamar yadda watakila wasu kwaji a labaran duniya, wani ƙaramin jirgin fasinja ɗauke da mutum 64 ya yi taho gama da wani jirgi mai saukar ungulu a yayin da yake nufar filin tashi da saukar jiragen sama na Reagan da ke Washington DC a Amurka. Jirgin ya taso ne daga Kansas. Jami'an agaji kuma sun ce jirgin na dab da sauka a lokacin da suka karo da jirgi mai saukar ungulu wanda wasu sojoji ke ciki. Ga karin bayani cikin rahoton da Aisha Sharif Bafa ta haɗa mana.
Jami'an agaji da 'yan sanda da sauran jami'an tsaro tuni suka isa filin jirgin saman Reagan, inda jirgin fasinjan ke dab da sauka. Wasu jiragen ruwa da ke kashe gobara sun kasance a wajen da lamarin ya afku, inda suke neman waɗanda suka tsira da ransu kasancewar jiragen sun fada cikin kogi. Filin jirgin sama na Reagan ya kasance mai yawan hada-hada, inda a kodayaushe jirage ke tashi da sauka. Jami'ai sun ce lamarin ya afku ne da misalin ƙarfe 9 na dare agogon Amurka. Kuma jirgin na ƙoƙarin sauka ne a filin jirgin saman, a nan da suka yi karo da mai saukar ungulun wanda sojoji uku suka kasance a ciki. Wani da ke zaune a kusa da inda lamarin ya afku ya bayyana cewa.
I was driving home on 395 and I got a text from my mom saying,
Ya ce ina cikin tuka mota sai kawai daga saƙon waya mahaifiyata ta aiko mini. Tana ce mini na duba shafina na X, wato Twitter, daga abin da ke faruwa. Ban yi ƙasa a gwiwa ba, nan da nan na tsaya da motata. Na duba wayata shafina na X. A nan ne na ga abin da ke faruwa cewa an samu haɗarin jirgin sama. Sai kawai na ce me? Da na duba martanin da mutane ke bayyanawa a cikin shafin na Twitter, sai na ga mutane na ta nuna alhini da kuma jajantawa iyalan waɗanda wannan lamari ya ritsa da su. Lamarin da babu daɗi domin kusan kowa a shafin hankalinsa a tashe yake bisa la'akari da martanin da suke fitowa daga mutanen. Mahukunta sun ce jirgin mai saukar ungulu dai yana wani atisaye ne. Ana can dai ana ta neman waɗanda suka tsira da ransu a haɗarin jirgin saman, inda kawo yanzu jami'an 'yan sanda suka shaida wa BBC cewa an gano gawawwaki 18 a yayin da ake ci gaba da neman waɗanda kuma suka tsira da ransu. Sai dai har kawo yanzu ba a samu ko mutum guda da rai ba.
Rahoton da Aisha Sharif Baffa ta haɗa mana kenan. To idan shirin namu ya nufi Najeriya kuwa, ƙungiyoyin fararen hula a ƙasar sun bayyana jam'iyyun hamayyar ƙasar a matsayin waɗanda ba za su iya taka rawar a zo a gani ba domin yin haɗaka tsakanin su, inda suka kwatanta jam'iyyun a matsayin kyanwar lami, kuma kowannen su na neman shugabanci ido rufe ba tare da sa makomar ƙasar a gaban su ba. Ƙungiyoyin kuma sun bayyana cewa wasu na amfani da kuɗi domin tafiyar da jam'iyyun hamayyar. Sun yi kira da su tashi tsaye domin kaucewa irin wannan tsari muddin suna neman nasara da inganta makomar Najeriya. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Ƙungiyoyin fararen hular sun yi hasashen cewa da sannu jam'iyyun adawar Najeriya na dab da rugujewa muddin suka tafi a haka. Wannan na zuwa ne daidai lokacin da babbar jam'iyyar hamayyar ƙasar PDP ke fuskantar barazanar cikin gida har ta kai wasu sun fara ficewa a cikinta. Dr. Kole Shettima, shugaban gidauniyar MacArthur a Najeriya, ya ce jam'iyyun hamayyar sun zama tamkar ƙungiyoyi ne kawai masu gasa tsakanin su.
A gaskiya yanzu ba za a ce jam'iyyu yanda kamar yadda a da muka sani ba. Yawanci dai za a ce dai ƙungiyoyi ne wanda ana kafawa ta wanda ya za mutum zai samu mulki. Abin da muke cin kiransu jam'iyyu ɗin, ai kawai dai mutane ne sun zo sun haɗu kowa da kwalaman sa cewa shi yana so ya zama shugaban ƙasa, ko shi yana so ya zama minista, ko yana so ya zama gwamna da sauransu. Zai yi wuya a zo a zauna a yi tunanin menene abin da ya fi wa ƙasa alheri, abin da ya fi wa jama'a alheri.
Ganin shi ma ɗan takarar jam'iyyar Labour a shekarar 2023 Peter Obi ya fito yana nesanta kansa daga yin haɗaka da sauran jam'iyyu, duk da a cikin wata sanarwa daga baya ya ce ba haka abin yake ba. A cewar Dr. Kole Shettima, duk matakai ne da ba za su kai su tudun mun tsira ba, kuma muddin suka tafi a haka wankin hula zai iya kai su dare.
Kowa yana yi ne don kansa. Inda ana yi don jama'a ne, kaga za ga cewa ai ba sai ka mutum ya zama shugaban wannan jam'iyya.
Ko kuma shugaban wancan jam'iyya, ko kuma shi ne a duba shi ya zama cewa shi ne babba a cikin jam'iyya ba. Inda ra'ayin ɗin ne ya kawo su, kaga wannan ra'ayi da mun ba dai an canja ra'ayi ɗin ba, kaga ai bai kamata mutum ya bar wannan jam'iyya ya koma jam'iyyar nan ko kuma wancan jam'iyya da sauransu ba.
Yanzu ya kuke kallon makomar su waɗannan jam'iyyu idan har suka tafi haka?
A APC ne za ta sake koma kenan. Idan dai tun daga yanzu ba su zo sun haɗa kansu inuwa guda ɗaya, za a sake nanata abin da ya faru a 2023 kenan.
Kazalika musayar kalamai tsakanin gwamnan jihar Bauchi kuma shugaban gwamnonin jam'iyyar PDP na Najeriya Bala Muhammad da ministan Abuja Nyesom Wike, ga kuma rikicin shugabanci a jam'iyyar NPP inda mutum biyu ke rigimar zama shugaban jam'iyyar. Wani abu ne da ƙungiyoyin fararen hular suka ce jam'iyyun hamayya sun saki layi, a maimakon su nuna yabo ko kasawar jam'iyya mai mulki sai suka koma sukar juna, a cewar Auwal Musa Rafsanjani, shugaban ƙungiyar CISLAC a Najeriya.
Misali, idan gwamnati mai ci ta kawo wani ƙuduri a majalisa ko kuma ta kawo wani tsari, su waɗannan jam'iyyu za su iya yin nazari su gani, su ga amfaninsa ko kuma su ga illar da zai kawo al'umma ko kuma ƙasa, su to su yi tofa albarkacin bakinsu. To amma abin da muke gani yanzu, ba sa wani maganar yadda za a kawo gyara a cikin ɓangaren wato tattalin arziki ko kuma ɓangaren kare haƙƙin bil'adama ko ɓangaren yaƙi da cin hanci da rashawa ko ɓangaren kare yara da mata ko dai dawo ma da darajar Najeriya da sauransu. An kauce hanya ta yadda za a tabbatar da kan cewa jam'iyyu sun taimaka don a inganta dimokuraɗiyya, a inganta aikin gwamnati, don a tabbatar da kan cewa dimokuraɗiyya ta yi nasara kuma jama'a an ba su abin da ya dace a ba su ta wajen ɓangaren inganta rayuwarsu.
Wannan lamari dai ya ba jam'iyyar APC mai mulki sarari na yi wa jam'iyyun adawar Najeriya shagubi, har ma fadar gwamnatin ƙasar ta bayyana cewa duka jam'iyyun hamayyar haihuwar yuyuyu ne, ba za su taɓa iya taka rawar a zo a gani ba ta yadda za su karɓi mulki a zaɓen shekarar 2027. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To har yanzu muna kan batun siyasar na Najeriya, inda shugabancin jam'iyyar PDP mai hamayya a ƙasar ya ce rikicin da ya dabaibaye jam'iyyar na da nasaba ne da masu neman su mallake jam'iyyar kafin zaɓen 2027. Shugaban riko na PDP, Ambasada Umar Damagum, ya ce ƙarfin jam'iyyar ne ya janyo rarrabuwar kanta, inda har yanzu take fama da rikicin shugabanci. A hirarsa da Aisha Sharif Baffa, Damagum ya yi watsi da zargin tasirin jam'iyyar APC mai mulki, inda ya fara bayani kan rikicin da ya dabaibaye tasu jam'iyyar.
Muna hanyar wani sabon zaɓe 2027. Duk wannan yana da nasaba ga ya za a yi a mallaki jam'iyya kafin wannan lokaci. Inda jam'iyyar nan ba ta da farin jini ko kuma ta riga ta yi sanyi, ba za ki ga wannan rikice-rikicen ba. Ai akwai wasu jam'iyyu. Kin taɓa ganin jam'iyyar da take mace ana rigima a kanta? Ba wani abun damuwa ba ne. Yanzu yanzun nan muka zauna, za mu fahimci juna mu ɗinke.
Ai an daɗe ana zaman kuma har yanzu an kasa ɗinkewa.
Ni dai a sani na duka wannan al'amari da kike gani ba wani abu ba ne da zai ba da tsoro.
Batun sakataren jam'iyya da har yanzu ake ta ƙiƙiƙaka a kai. Shin wane ne sakatare a cikin waɗannan masu ikirarin kowa ce shine sakataren wannan jam'iyya?
Wannan abu yana gaban shari'a. Ba zan so na yi dogon sharhi a kai ba.
Yallaɓai, akwai zargin da ake na cewa shugabannin jam'iyyar ku suna goyon bayan wani ɓangare da ke neman wanda ke neman wannan sakataren jam'iyya.
Ni a kulliyomin in ana cikin wannan al'amari ina tsayawa a matsayin shugaba. Za mu yi aiki da duk yadda doka ta zo.
Duk da wannan hali da jam'iyyar taku take ciki, kuma kana cewa ana ta ƙoƙarin ɗinke ɓaraka kuma kuna zaman lafiya, akwai fahimtar juna. To kuma me ya kawo za ka manya-manyan jigajigai a jam'iyyar suna fita suna barinta?
To ai baki mentioning ba, kin ce ana fita, to ban san su waye suka fita ba.
Bafarawa ya fita, kuma akwai waɗanda ake raɗe-raɗin nan gaba ma za su fita.
Bafarawa lokacin da ya fita ya faɗa ya ce jam'iyyar PDP ba ta masa laifi ba. Ya fita saboda akwai abun da yake so ya assasa wanda ya sha bamban da abun da yanzu yake yi. Kuma in kin ce raɗe-raɗi, ai ni ba zan ɗauki maganar ki abun nan ba. Abun na basakkwace ne, Wai an ce masa wane ya ji ga wane ya ce duk abin jita-jita ne.
Ana zargin cewa kamar jam'iyya mai mulki tana ta gwara kan musamman ku jam'iyyar babbar jam'iyyar adawa ta PDP, ba mata ku ba da ma sauran jam'iyyun adawa.
Yin mutane da yawa ai sun fita a cikin jam'iyya masu mulkin ma. Kuma mu ma muna tsammani daga cikin jam'iyya masu mulkin wasu za su dawo. Ai ba kowa yake jin daɗin abin da ake ciki ba. So saboda haka wannan faɗe-faɗe ne. Mu muna da yaƙini cewa jam'iyyar nan yau despite duk maƙarƙashiya da rikice-rikice da ake mata, za mu zo, za mu fito da ƙarfi kuma mu fuskanci wannan gwamnati. Don ba ta da wani, ba ta shirya ba ta zo, kuma ba ta da wani plan na taimakon al'umma, sannan kowa yana ji a jikinsa.
Shugaban riko na jam'iyyar hamayya ta PDP a Najeriya, wato Ambasada Umar Damagum kenan. To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 7 ne saura kwata a Najeriya da Nijar. Wannan shiri yana zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com.